Masu kallonmu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin Gata Sarai, shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice wanda ke feɗe gaskiya komi ɗacinta, wanda ke tattaunawa da masu riƙe da madafun iko da kuma shagabanni a ɓangarora daban-daban. Yau shirin yana karɓar bakuncin mai girma tsohon kwamishina kuma a tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, wanda a kwanan nan ne gwamnatin jihar Zamfara ta ba da sanarwar rushe su daga majalisun ƙananan hukumomi, wanda kuma har a ilawa yau jigo ne a jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, wato Honorable Ahmad Abubakar Maradun, wanda yanzu haka muna tare da shi a wannan zauren da za mu kawo muku wannan shirin. Honorable, muna yi maka barka da shigowa. Masu kallon mu dai kamar kullum, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin tare da abokin gabatarwar tawa, wato Malam Anas Sani Anka. Malam Anas, muna yi maka barka da shigowa. Masu kallon mu dai kamar kullum, ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shirin zai tsunduma kan muhimman batutuwan da za mu tattauna a yau. Da farko, mai girma tsohon kwamishina, kuma kamar yadda na faɗi shine shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, wanda a kwanan nan ne gwamnatin jihar Zamfara ta ba da sanarwar rushe su, wato Honorable. Honorable, da farko bari in fara da tambayar ka, menene gamsuwarka akan yadda gwamnatin PDP ta gudanar da mulki a cikin shekara ɗaya da ta yi akan karagar mulkin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan tambaya tana da ɗan abin wuya garan, saboda shi al'amari kowa yana dibi ne da gilashin da aga ido ne. Yanzu idan ka sa gilashi mai kalar bulu ka dibi wannan abin ba zai baka tsanwa ba. Mu da muka saba da daɗi, ina nuhin mu 'yan Zamfara. An yi gwamnatin baya tana aiki kwana 100, ta zo ta buɗe aiki 100 misali ko hiye. An shekara ta zo ta buɗe aiki ɗaruruwa. An shekara 2 ta zo ta sake buɗe aiki ɗaruruwa. To duk ɗan Zamfaran da ya saba da wannan, ka ce mai yanzu mi gamsuwa ta, sai ma ya rasa abin da zai ce ma.
To, ba
Amma dai yanzu ya kamata a ce da mu da kai duk Zamfara muke, muna iya cewa wani abu dangane da yadda aka yi a cikin shekara ɗaya.
Eh, zan iya cewa. To, ba abin da ɗaya zan so duk za a yi dai in masu adalci misali. Amma kila sai dai in ce kila sun yi, ban san da Hausa da za ku cewa below expectation.
Sun yi ƙasa ga
ƙasa ga abin da al'umma ta yi tsammanin Ƙwarai ku.
suke tunani.
Na'am.
Ƙasa ga abin da al'umma ta sa ran ta samu gare su. Saboda yawa, yawa. Mutane ne waɗanda sun taho ga mulki ta bagas, ba da shanka baban ruwanka.
A to ana cewa ta bagas.
A bagas ku.
Bari muna.
Ai abin da nake nufi shine kaga dai su da kansu sai ba su ji daɗi ba ko? Aka zo rikicinmu na cikin gida ya kai kotu ta ɗauka ta basu. To kaga abin da ya kamata ga irin wanda an ka ba mulki irin haka na wanda har ya haida rai, shine sai ya natsu. Idan akalla bai da wani abu wanda ya shirya can baya wanda zai yi, wanda al'umma za su amfana, to akalla ya gina ga inda ya iski, sai a samu ci gaba cikin sauri ba tare da an kuma ana ɓata lokaci da hayaniyar siyasa da sauransu ba. To sai ka ga kusan ita wannan gwamnatin ta yi damuwa da hayaniyar siyasa bisa
Shi yanzu ka ce muna ba wani abu kaɗan kuma a ƙarara wanda mutanen Zamfara za su ce wannan ci gaba ne na gwamnatin na tsawon shekara ɗaya. Mu muna so ka fara muna shinhiɗa a kansu, sai mu dawo mu dubi tasiri ko kuma akasin haka na ayyukan da suka, tunda in ka saurari gidan rediyo kusan kwana 10 aka yi ana ta faɗin an yi kaza, an yi kaza, za a yi kaza misali, wasu an yi, wasu suna kan hanya. Shin ku a jam'iyyance ba ku ga wani abu da za ku iya tsokaci na cewa wannan ci gaba ne da jam'iyyar PDP ta kawo a jihar Zamfara ba?
Eh, to ai kaga babu ciwo, ba za ka ci babu ba.
To ka ba mu
Na misali yanzu ai ga Government House da an kewaye ta ko?
Ƙwarai.
Ai ci gaba ne.
Ƙwarai.
Kun gamsu da To.
Ai ƙwarai ku. Ai bangon yayi kyau.
Da kyau.
Kuma ga roundabout nan ana ƙawatawa. Ai ci gaba ne shi ba. Amma shi yasa nace maka below expectation, ko da sun yi below expectation sun
To amma honorable, suna hanyoyi yanzu a cikin Zamfara, suna gyara, yanzu haka suna gina asibitoci, sun yi bayani, sannan akwai abubuwa tsare-tsare waɗanda suke da su, wasu ma aiwatar. Akwai mamaki mai sauraron ka yanzu a talabijin ɗin nan, ka yi magana kawai a gyaran gidan gwamnati da roundabout a matsayin abin da gwamnati
Ka kawo hanyoyi ko? Lalle ni ma san hanyoyin da an kai. Akwai wata kira hanya.
A garin Kamarado yanzu haka suna aiki na Dosara.
To ka je ka gani ana aikin.
Ya, amma dai honorable, a masu kallon mu za su so
Kana bari tambayi ka kayan mu ci gaba tun da ya kawo Maradun, don babu inda da iya duniya irin Maradun.
Na'am.
Lalle suna aikin gwadabe na Dusara.
Bayan shi akwai gina
Ga makaranta sun gina.
Ya ƙone, bari in kare.
Na'am.
Amma kafin su fara aikin godabe na Dosara, ko da sun ka zo sun iske muna wasu godabu waɗanda suke in ba su ma wannan muhimmanci ba dai, akalla su ma zai a equal. Misali, ko da suka zo, gwamnatin da ta shuɗe ta ba da aikin yin godabe daga Maradun cikin gari zuwa Magami har ya zarce Faru, kuma an ba da kashi 40 cikin 100 ko wani abu mai kama da haka nan ga ɗan kwangilan nan. Me yasa an ka ci gaba da wannan aikin? Wanga kuma da kace an faru na Dosara, lalle an share Dosara.
A hotunan da kwamishina ya kawo mana nan wurin da muka yi da shi, wannan titin ya wuce shara. Mu yi magana ta gaskiya.
Ai laifin khabaru kalmu ayana.
Na'am.
Labari bai kai ga wanda ya gani don ni yanzu kwata kwata kina a garin ban kwana biyu da guna da Maradun ba, kuma ko yanzu da mun gani macen ni.
To akwai titin Ɗan Marke zuwa Kano.
A tana kare wagga don Maradun ce.
Na'am.
Bari cikin Maradun ma Ɗahiru.
Ka gane?
Na'am.
Tabbas an sha an karkare godabe daga Maradun zuwa Dusara, amma ka koma ka gani yanzu a wurin.
Kamfanin ya ba wurin.
Ni dai ban gane ba.
To sun yi muku makaranta, tana ɗaya daga cikin one of the best a jihar Zamfara.
O, makarantar primary school wadda an ka ce wadda an kai nan?
Kwarai. Na'am. Ina ji su sun kai ta.
Lalle an yi ta. Eh, su suka yi ta.
To yanzu ba ci gaba ba ne a Maradun?
Ba ci gaba ne Maradun, ƙwarai da gaske.
Suna yi muku aikin rugga a Maradun.
Shi,
A no, ni ne ma magana saboda ayyukan da suka zo suka faɗa ne.
ai kaga Kana bi dan ra'ayi na ne.
Saboda kai kamata a ce
Abin shi ra'ayi is subjective.
Honorable, doctor, bari in sake baiwa jigo a jam'iyyar APC.
To yake aka raga tun shi aka yi ya kai nawa aka
Bari in baka, bari in sake baka, bari in sake Honorable, bari in sake baka tambayan nan.
Suka ga mana zuwan gwamnati
Muna so mu ji menene gamsuwarka ko akasi dangane da yadda gwamnatin PDP a jihar Zamfara ta gudanar da mulkinta a cikin shekara ɗaya da ta yi akan karaga mulki.
To abinda a gamsuwa ta gare su shine akalla dai kaga ana mulkin kuma ana tahiya. Rashin gamsuwa ta kuma shine irin yadda ake ƙoƙarin cusa sama mutane dole sai sun dawo sun bi gwamnati ko da ba su gamsu da abin da aka yi ba. Wannan shi babban matsalar su.
Wani batu da ya janyo hankalin al'ummar jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya shine magana sha'anin tsaro da gwamnatin ku wadda ta gabata ta yi kasa shawo kan matsalar shi, sai gashi yanzu gwamnatin ta PDP a cikin shekara ɗaya tana ikirarin cewa ta shawo kan matsalar tsaron a jihar Zamfara. Me zaka ce akan wannan?
Well, kai da kanka gaji tana ikirari. Number one, bambancin namu lokaci da wanga shi daga lokacin mu mutane suna da yancin faɗa albarkacin bakin su.
A yanzu ba babu.
Babu shi. Shi yasa ko ka za ka kashe lokacin gwamnatin mu, to akwai masu jira su to su ji ka kashe ma mutum 100. Kuma babu ruwan mu, zai mu ƙyale su. Iyaka dai aikin da Allah ya aza muna na tsare rayuwar jama'an nan, mun ci gaba da iya gwargwadon abin da muka yi. Amma yanzu kana kuskuren cewa an kashe mutum, za a iya kashe mutum 70, in ka ce an kashe bakwai sai su kamo ka su ce ina, sai ka gwada inda aka kashe su. Kaga to yanzu baka iya gane hakikanin gaskiya abin da ke faruwa. Kuma dama ai ya cewa aka ka san shi dokin mai baki gudu gare. Don haka sun ɗauka cewa a ta propaganda sai a ruhe duk abin da annan. Gaba ɗaya kusan sun sa 'yan bagu ga magana da ta shahi tsaro. Haka in aka sa ko gare ku 'yan jarida, in ka lura akwai rauni ga report wanda ya shafi harkar tsaro.
A'a.
To idan za ka bari in gaba.
Da rauni ta ina?
In kai karatun jaridu ai kaga abin da ake yi da yanzu ka san ba a yi ne.
A ba mu misali.
Bisa ga haka misali
Wani abu wanda kake ganin 'yan jarida sun ɓoye a jihar Zamfara.
Ƙwarai ku.
Ba mu guda.
Misali yanzu yau in ka shiga ƙauyukan mu wanda na sani na Maradun, su da nake samun rahoto day and night. Da har yanzu muna da mutane kuma muna samun rahoto. Wallahi malam, in ka shiga ƙauyukan mu yanzu akwai ƙauyen da ko kaza ƙwarai babu, duk an kwashe.
Eh, amma tsohon matsala ko sabuwa misali?
Sabuwa ce. Ai akwai inda ba a ma taɓa shiga su ba sai yanzu, simply because saboda an yi sulhun da an kai an bar lauje cikin naɗi ciki ne. Abin da an lauje cikin naɗi shine kayi sulhu da bandit. Na yadda sulhu kowa na so ne.
Amma ku da sulhu ai.
Amma Zaka ji mun yi, amma mu namu yana da bambanci.
Duk bambanta shi da
Lokacin da mun kai namu, mu za a kawo makamanka sannan ka tafi.
To amma honorable,
Bari ya yi mana bayani dangane da halin da ake.
Ƙauyukan mu ƙiri za ka gani suna yawo da makamansu. Kaga akwai haɗari da haka nan. Ko ba komi ko ba su yi mutum komi ba, akwai intimidation, hankalinka bai kwanta. So shine bambancin mu.
To abin da suke magana cewa, ina ji kwamishinan tsaro satin da ya kamata yana cikin ɗakin nan, abin da ya ce ba wanda zai ce ya iya magance matsalar tsaro 100%. Amma abin da suke cewa sun bambanta da ku shine a da duk inda ka ji hari za ka ga 40, 50, 100 abin da ya sama kuma kullum. Yanzu suka ce ba wai ba a yi ba, amma dai akalla yanzu kana iya jin sati ɗaya biyu kamin ka ji hari. Sannan in ma ka ji, kamar yanzu yana magana cewa ana yin wannan na Gwaram, gwamna da kanshi ya je wurin, kwamishinan 'yan sanda ya je wurin, ko jiya CP yana mana magana cewa an kai jami'an tsaro wurin. Misali abinda suka yi kirari su Nasu ya yi ƙasa kusan kashi 90 cikin 100.
Ai gare da kace ikirari.
Eh, to ai ka gani ba cikin suke
Mu ma lokacin ba ai aka kai hari, gwamna zai je ko kuma yan kwamiti su je, za su abin da ke faruwa, a kai ma mutane relief materials, abin ga tallahi, a kuma ɗauki matakai. To me bambancin ko kai na gaya ma shine game da propaganda ce ga waccan duk abin da ya faru ana faɗi, ga kuma kana faɗi kana kwana gidan yaji.
To bari mu ci gaba, honorable. Gwamnatin PDP ta zarge ku da kashe kuɗaɗen al'umma ba bisa ka'ida ba, ba da kwangiloli ba bisa ka'ida ba. Alal misali, a biya kuɗin kwangila ba tare da an aiwatar da ita ba kashi 100%. Akwai misalai da dama da aka ba da. Alal misali, akwai magana kwangilar wutar lantarki, ruwan sha na tuka-tuka wayanda aka ba da ƙarƙashin ma'aikatan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, titunan ƙananan hukumomin mulki. Wasu daga cikin wayannan ayyukan da na faɗa cewa yanzu haka suna hukumar EFCC ana binciken su, yayin da ake zargin cewa gwamnatin tsohon gwamnatin ku ta biya kuɗaɗen aikin 100% ba tare da an kammala ayyukan ba. Me zaka ce akan wannan?
Abin da zan cewa, in mafaɗi bai da hankali, shi mai ji bai da. In mai faɗi bai da hankali, shi mai ji bai da.
Me?
Yawa, ayyukan da kake magana ayyuka ne waɗanda an faro su kusan tun farkon mulkin mu na farko. Ana tafiya da su a hankali a hankali, ana yi, ana ƙara, ana rage, ana ci gaba, ana gyara. Akwai wata gaba wadda in mun ka kai, wadda sai da mun kai tsaye gaban kowa har da ku yan jaridu, mun kai musu bayani abin da mun kai. In ka lura, lokacin da 2015 ana harkar zaɓe, kowace local government mun yi abin da ake cewa town hall meeting. Mun ka tara al'ummar gari, al'ummar local government din, shugabannin su da yan jarida da kowa ma wanda ka son ya ja.
Muna wurin.
Mun ka karanto ayyukan da mun ka yi a wannan local government din, har da 'yan kwangilanta, ko masarauta, kuma har da 'yan kwangilanta, kuma da kuɗin da mun ka kashe wurin, kuma nan wurin da ku 'yan jaridar da su 'yan siyasat, 'yan adawar lokacin, da duk wani wanda ka iya faɗi, ban ji wani wanda ya ce ƙarya muka yi ba.
Ko masarauta.
Ka gane? To duk gwamnatin da za ta iya bugu wannan ƙirji ta yi wannan aiki, yanzu wani ya dawo ya ce wai ta ba da aiki 100%, ai na zuwa bari ta ce a ce ta ba da aiki wai ba a yi ba, an ba da kuɗi. To shi kawo kul hatu burhanaku.
Eh, to amma yanzu suna ga hukumar EFCC.
Amma yanzu misali mu ɗauki aikin wutar lantarki.
Wanga da Kamfanin Abba
Yanzu hukumar EFCC ta tilasta ɗan kwangila ya dawo ya ci gaba da gudanar da bai kamata.
Ina labarin wannan. Ina labarin wannan.
To shine misali na farko.
Aka jiya Ai da an ka bincike shi, shi dan kwangilan, ai wato abin da ake yaudarar mutane da shi shine akwai shi ita shi aikin gwamnati in an ka ba da kwangila, to akwai hanyar da ake bi a ba kuɗi, kuma wallahi gwamna bai iya ba kuɗi na sai an bi wannan procedure. Ka gane?
Kamar wani irin?
Misali, idan aka baka kwangila, tashin fara za a ce an baka percentage kaza na fara aiki na mobilization. Kaga da bakin 20% har abin da ya kai 40% ana baya, ya danganta daga kwangila, har wani biyu har 60 ana baya in supply ne. Idan aka baka abin da aka baka na percentage na aiki, Ka fara aiki, ka to ka yi aiki, ka yi aiki, ka zarta inda kake daɗa, ko da implementing aiki ka zarta, ko da aikin da kuma kayan da ka kawo a site, wanda akasari ba irin abin da aka iya ɗaukewa ba ne.
Na farawa.
Wato wurin da kake gudanar da kwangila.
Ya shi aka ce ma materials on site. To su injiniyoyin ministry waɗanda ke aikin ko consultant waɗanda ake ƙwararrun da ke kula da aikin, za su zo sai su yi ƙididdiga su ga aikin da ka yi da kuma kayan da ka aje, waɗanda misali ga cabe na yan harka wuta ce, ga waya na, abin da taka jira shine aiki na a ɗaga ta. To za su buga ma certificate, ka gane? Sai a ce ga aikin ka, ga record abin da ka kai, ga abin da ka bi gwamnati, abin da kaka buƙata a ƙara ma. A nan gwamnati za ta ƙara ma kuɗi daidai da abin da ka abin nan. Don haka zai wahala ga irin wannan tsarin a ce an ba mutum 100% bai aiki, wallahi yana da
To amma honorable doctor, me ya kawo magana EFCC a cikin aiki idan waɗannan matakan da kake magana yanzu duk sun duk sun
wuri ne na tuhuma ko kotu ce mai tabbatar da laifi.
To yanzu
Ka sai aka wannan aka kai EFCC ba bisa haƙi ne ba.
To yanzu ina so
In ma ana son yanzu, in gaskiya aka yi, ai su shekara guda sun ce sun yi ayyuka ko?
Na'am.
Mu ma mai namu ko? In ba tsoro ba, su yi publishing namu ayyukan, ga aikin da mun kai, ga scope ne, wato yawa ne, su waɗi abin da hakikanin gaskiyar rahoto ya gwadi, ga kuma abin da adda saura. Kan jina sannan su ko yanzu kan su kai da statements of accounts, su yi publishing namu, sannan su yi publishing nasu na shekara guda, za a gane wa daidai ma a mai.
To yanzu ina so in tambaye ka. Makon da ya gabata na yi hira da tsohon mataimakin gwamna Malam Ibrahim Wakkala. Ya faɗa cewa abin da kuka fita kuka bar musu liabilities, bashi da wanda kuka ciyo da bashi na yan kwangila, Biliyan 251. Kuma wa'anga kuɗin da ake magana ce ba mu muka zauna muka buga su ba. Cikin rahoton da tsohon gwamna ya hannunta ma gwamna na transition suka hiddo da wayan gaba sosa. Ya ce kuma cikin illa da suka hango ga abin da kuka yi wa al'ummar jihar Zamfara shine da aka ɗauki matsalar university, sun je sun tarar da matsala a jami'a, kun biya kuɗin gina hostel da gadaje da katihu, ko foundation na hostel ɗin ba ba a jami'a ga Tamahara. Ya zo ya taras da kuɗin ajin da kun biya har kuɗin kujeri waɗanda za a sa, ko foundation na gina ajin ba ba. So kana ganin wannan misali daidai ne a tsari na gudanar da sha'anin gwamnati?
Ai inda ma ba malam Wakala ya ga magana ba, da har sai ka rudar da ni.
To shi ya yi ta kuma ya ce cikin rahoton ku da kuka basuwa.
Yawa ya tsaya ka jiya, tsaya ka jiya. Ka san wanda a ciya bana FGPC, Finance and General Purpose Committee, ka gane?
Shi a ciyama a lokacin.
Shi a ciya mana FGPC. Kuɗin duk da za a ba wani ɗan kwangila, wannan shi kwamiti ne wanda ake yi a cabinet, a ma'ana majalisar zartarwa ta jiha,
Menene aikin wannan hukuma ta
Na.
Na'am.
wanda ya haɗa da shi a matsayin chairman na wannan kwamiti da wasu kwamishinoni, kuma yana da sakatare wanda sakatare na usually za ka ga permanent sakatare ne a ciki har yanzu, kuma yana da cikin gwamnati misali, da sauran ma'aikata. Suka zannawa su ce su ba da recommendation, kaza aiki kaza ƙwarai ku, aiki kaza ya cancanta a yi shi, kuma ga abin da ya kamata a ba mai shi don shi.
Wata su ba da shawarwari.
To ba ganin sun yi wannan sun gama nasu, ai ba su ka biyan kuɗi ba.
Misali ne ka so in ka ga, a'a, da aka jiya kai kowanne ta aka jiya,
Ba su ka ba ɗan kwangila kuɗi ba.
Mu je zuwa mana.
ai cewa yayi an ba da kuɗin supply ba tun ba a ko gama gina abin.
Ƙwarai ku. Ko foundation na ajin ba ba.
Na yarda da wannan, aka ja shi dai ba da recommendation a haka nan ko? To shi na yarda.
Amma gwamnati ta aiwata.
A'a, look, bari gama, in kana matsayi na gwamna, a kawo mana, a kawo mana, bai yiwa ka ce ko dole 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 kai sai kai abu da kanka, amma dole kai aiki daidai. Me adda ma a wani executive council ba su za su tace abin da ya kamata a yi ba su tura mai. Ai shi shugaba ne, head ne kawai sai aka jiya.
To amma ana zargin bako executive council meeting.
Allah, ai kai da ka san inda ba executive council meeting
Don ƙwarai ku. To ai bari ni zan iya kawo ma ga hujja.
Ina ba executive council meeting?
ne sun kai yanzu shekara guda da sun kai yanzu executive council.
Lokacin gwamnatin da ta gabata, gwamnatin da ta gabata.
Kai za ka faɗa. Ai yana cikin tambaya ta ta farko da ni maka na cewa menene ra'ayinka, da ka yi bayanin wannan.
Ƙwarai ku.
Ni na san da yanzu misali waɗanda abubuwan da kake faɗa, duk da yake ni na san ba haka nan an kai presenting nasu a executive council.
To kai mana bayani yadda an kai presented din.
A'a, ai yanzu abu ne wanda kaga dogon labari ne, an daɗe, amma dai abin da yake so shine duk wani abu da ka sani wanda ya shafi kwangila,
Amma honorable, amma honorable, amma honorable.
Na.
musamman wanda ta wuce threshold ɗin da gwamnati zai iya ba da abin nan, ko ba ta wuce ba, su dai FGPC dole sai su yi recommendation. Idan ta kai sama da miliyan 200 za a kawo ta executive council.
To amma ba ku council. Don waccan gwamnatin da ta gaba, kai haƙuri, ina cikin
A'a, haɗa ba.
To
gidan gwamnati a lokacin. Ni na sani akwai sadda muka sha da sama ga shekara ɗaya ina cikin gwamnati, gidan gwamnati, matsayin reporter na NTA. Ba a yi executive council meeting ba.
Wace shekara?
Kamin 2014 ni na yi kirari so ɗaya na san an taɓa addressing ɗin bayan kun executive council meeting
To ya yi tsaya ko ne dakata, ko ne dakata. 20 ai 2014 ka san ƙarshen tenuwa ne wannan ko?
2014. Eh to amma ai ita ka'ida daban, ƙarshen tenuwa daban.
A shi ne ƙarshen tenuwa ne.
Na.
Ga wani lokacin abin da an kai concentrating akai ne shine ongoing projects, a samu dai a gama su. So ongoing project an riga ya musu executive council din su ai.
A to ai council meeting na kwangila
Honorable commissioner.
Misali, a
ne kawai.
Honorable commissioner.
misali
Bari
Honorable commissioner.
aka ja ba kwangila ɗaya yake yi ba, yana akwai committees wanda ake yi.
an same shi council meeting kwangila kawai yake zauna yi. Eh.
Yanzu misali ai yana cikin project monitoring committee, amma a sakan tenuwa ɗin nan wanda duk aiki ne na executive council, kuma muna kai report regularly.
Na.
Honorable commissioner.
What?
Honorable, honorable. Ka yi commissioner kusan tsawon wa'adin shekara 8, 4.
Hudu.
Sau nawa ne ka taɓa zama halartar taron majalisar zartaswa ta jiha?
Ai wallahi ban ma san iyaka ba, don wallahi ban iya ga malam ba, amma ni na san we have severally set, we have severally set.
To amma a ka'ida an ce duk sati a zauna, kuma ku gwamnatin ku kware ko shi a ka'ida.
Idan aka rubuta ta ba ta ba abin da an ka gani ana yi ne daidai da buƙata. Kuma duk sadda buƙata ta taso muna yi, ai muna yi, we have been doing.
To akwai sadda ba bukatuwa ta gwamnati.
Honorable commissioner, gwamnatin ta PDP ta zarge ku da cewa honorable commissioner, honorable commissioner, mun yi ma tambaya baka ba mu ansa ba, ka bari mu ci gaba da gudanar da wannan program.
Yanzu kai yanzu da kaka kawo wannan ne ya tana to ci gaba.
An zarge ku da cewa mahi yawancin duk ayyukan da kuka yi rubabbu ne. Rubabbu ne. Alal misali akwai magana asibitocin da kuka ce kun yi ikirarin kun gyara, rubabbu ne. Akwai asibiti a garin Bukkuyum, birnin Magaji, Ƙauran Namo da Tsafe Maradun. Faɗi abin da zaka faɗi game da wannan.
Duk sun rubabbu ne,
To misali titin nan naku daga mai zuwa
wai duk rubabbu ne.
Ba mu me zaka ce?
Gumi,
Shi titin mai yanci zuwa gudu shi rubabbe
titin ga na gidan dawa zuwa junction din Kaura, ka ga yanayin da yake ciki.
na gani.
To dan Allah, a to ku kun shi wa kun yi shi don yayi lastin shekara nawa?
Shekara nawa an kai shi? A ka san shekara nawa an kai? A'a, ka san shekara nawa an kai shi?
A'a, tambaya ce.
Yana cikin ayyukan da an ka fara yi farko, ka gane? Kanin babban matsalar da muke fama da ita, ka san Kowa na da nashi scope. Jiha in za ta ba da nata aiki tana da nata scope, federal road yana da nashi scope. To za ka ga irin manyan motocin nan da ke hawan da ke ɗauku overload, mostly su ne suke kashe mana godan.
Titin Gidan Dawa bai da mayan motoci.
Wa ga ma
Ko yaushe ina bada misali, yanzu in ka tai wurin za ka yi mamaki ka ban ba a taba sa kwalta a wurin ba.
Ina?
Ina so ka bi titin yau.
Amma tun yaushe an kai shi? Ya daɗe.
A to ai ba hujja ba ce, kuɗin al'umma aka saka aka yi titin nan, honorable.
Ai da ma span a kai ko. Ai abu yana expire, na sani.
To kun yi shi ne da wa'adi da
Yanzu titi shekara nawa
Sannan dakta shi dakta.
kun yi shi ne
yake ya lalace?
Wai kana nuhin ka zo a
Kun yi shi ne da tunanin cewa nan da shekara 8 in kun sauka ya lalace?
tsaya.
Ko kuma adadin shekara nawa titi yake ya lalace?
A shin wai kana bari in gaba da shi koko? Shin an sa aka so komi?
A ai tambaya ce.
Ansa nake so.
An sa aka so ka sauraron.
To.
Ni mathematician ne.
Ci gaba.
Ka gane, by training.
Na sani.
In statistics, duk abin da kai duniya ko menene, dai abun yana is experimental.
To.
Experimental shine wani abu wanda za a ɗauka a gwada. Ka gane, ko quality nashi ko quantity nashi ko wani abu mai kama da haka.
To ayyukan ku duk experimental ne.
Za ka jira.
A dokta, na so ya faɗa muna adadin shekara nawa.
Unfortunately baka ko tsaya na kawo ma magana da kake kawo baka ka kai ka shiga wani wuri wanda baka gane ba.
To ba ka wuta.
Abin da nake ma nufi shine duk wani abu da za ka yi ma hukunci irin wannan da kaka cewa kaza ya yi daidai ko bai daidai ba, percentage kaka ɗauka.
Na'am.
Ka gane? Idan within yanzu mu da muka yi tituna sama da 200 ko 300 ma ko he ka ɗauko ɗan ƙiran titi guda ka yi mana hukunci da shi, tsakanin da Allah ka adalci wanda ka bai
Ai ba guda ba guda ne baka ba. Na ce ma ka yanzu ni abin da yasa wata ɗaya da na wuce na yi rubutu akan titin nan na Mayanci zuwa Gumi. Abubuwan da na tarar ga titin nan ni na bakin ciki daga Mayanci zuwa Gumi.
ina. To za ka ja
Ina zuwa, bari in sauka. Ai ka ce na baka misali da titi guda.
mutai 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 mutai.
Ni na bakin ciki in ga irin dukiyar da an ka zuba wurin nan. A ce titin Gumi ɗaya Mayanci zuwa Gumi yana cikin yanayin da yake. Ina so in ka bar nan ka bi titin ga daga gidan Yarima zuwa Abarma, ka ga halin da titin nan yake ciki. Idan ka bar wannan, ina so dan Allah ka koma bin titin nan yanzu abin da zai kai ka Kaura, potholes nawa za ka ƙirga wanga federal highway da kun kai. Ina ganin yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa muka gayyato ma'aikatar ayyuka ta yi muna bayani titunan da har yanzu gwamnatin tarayya ma bata iya biyan jiha ba, amma ka je ka ga halin da suke ciki. Sannan yanzu misali titin nan na Lalan to Lalan, gwamnatin ku ta yi shi na farko, amma saboda rashin inganci da kanta ta dawo ta sake ne for the second time cikin shekara 8.
Za ka ja.
Abin da saka ga muna raising wannan abun shine duk abin da za a yi kamar yadda kace zargi ne ake na cewa in za a yi abu a yi abin da ya dace domin an wani al'umma, saboda dukiyar mutane ake magana, ba dukiyar wani ɗaya daga cikin wanda cikin
Shi ne zarge-zargen da ake yi.
Amma na so lokacin da ake aikin nan na lalata lalan ka je ka ga irin ƙoƙarin ɗora aikin irin yadda ake zuba aikin.
gwamnati ba ne. Me yasa wanda Habibu ya na farko ya lalace sannan kuka ba tirekta?
Za ka ja malam. Ai in ka yi aiki, ita dai kwalta ba tana life span, mutuwa take.
Me a lifespan nata?
Kuma life ne life span ɗinta between 8 to 10 years. Irin wannan lokacin komai na iya faruwa gare ta.
To.
Ka gane? Depending on the level, the grade da kuma abin da ka kashe. Then secondary, kana ji na ko? Titin da kake cewa na gobe, yanzu ban iya yarda da namu ne ya lalace ko ba namu ba, don ba mu ɗaya mun kai shi ba. Akwai portion wanda federal government yi.
Kilomita nawa?
Ban iya tunawa exactly,
Ni ne
Kilomita 11 federal government ta
amma dai akwai portion
yalla bai titin da
yi.
11 ne ko
nake ma magana wanda muka je da Atiku Abubakar ya kaddamar tare da Abdulaziz.
11 ta yi. Eh, dokta, bari in bashi dalla-dalla, bari in bashi dalla-dalla.
Ina zuwa bari in kawo mai hujja.
Abinda federal government ta yi kilomita 11, saura ga baki ɗaya ku kuka yi shi.
Na'am.
To sai sun ka lalace.
Sannan wannan sannan ni titin da nake magana wanda Atiku
To bari in gaya maka ba, if you don't know.
Na'am.
Abubakar ya kaddamar daga Mayanci zuwa Ɗaki Takwas, yanzu in muka tashi nan zan baka hotunan tituna.
Malam Anas, bari in gaya ma, aka jiya ko ne, if you don't know, lokacin da yan kwamitin ayyuka suka zo na Senate Committee on Works suka zo, lokacin da muka yi demanding for refund da sauransu suka zo, mun bi wannan titin da na har ƙarshe ne.
Na'am. Na'am.
Su da kansu da suka dawo sai da suka faɗi da kansu cewa titin da mun kai ya yi wanda su yan federal ɗin suka yi inganci.
To madalla, masu kallon mu, lokaci ne yanzu da za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, sai a dakace mu.
Sunana Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona. Mu ceci rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin shirin Gata Sarai, shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV. A yau shirin yana karɓar bakuncin tsohon kwamishina kuma jigo a jam'iyyar APC a jihar Zamfara, wato Honorable Ahmad Abubakar Maradun. Honorable, bari sake dawowa gare ka. A tsohon gwamnatin ku ta kashe makudan kuɗaɗe wajen gudanar da ayyukan tituna, musamman na gwamnatin tarayya. Ko gwamnatin tarayya ta biya ko nan kuɗaɗen kamun ku bar gwamnati?
Ai na ga kai wannan ko one of you ya tambayi wani da kuka hira da shi na.
Na'am.
Me ya gaya muku? To abin da ya gaya muku sai ku aiki da shi.
Ka ba mu taka amsa.
A'a,
Ka ba mu taka.
Masu kallon
Ina, ai shi ya faɗa muku.
Shin an biya ku ko ba a biya ku?
Me ya faɗa muku?
Ba shi muka tambaya. An biya ku ko ba a biya ku?
Me ya faɗa muku?
Muna son mu ji taku matsayi a jam'iyyance.
Taku matsayi.
Shi me ya gaya muku?
Taku matsayi.
Ai shi a gwamnatance yana iya faɗa mana maganar da ba ita ba.
Eh. Ai abin da ya gaya muku ba biya ba ku.
Honorable, abin da muke so mu ji, menene matsayar ku, domin kana zaune ne a wannan kujera domin kai kariya bisa ga ayyukan da tsohuwar gwamnatin ku da zarge-zargen da gwamnati mai ci yanzu ta PDP ta yi muku. An biya ku wa'annan kuɗin ko ba a biya ba?
Ba a biya ba. Ba a biya ba.
To ana zargin cewa gwamnatin tarayya ta ƙi biyan ku kuɗin ne saboda mafi yawancin ayyukan da kuka yi ba ku bi ka'idojin da ita gwamnatin tarayya, alal misali ba ku da haɗin gwiwa da ma'aikatan ayyuka ta ƙasa wadda take a jihar Zamfara.
Ta jiha da ke
Me zaka ce akan wannan?
Ya faɗa ma.
Haka ake zargi.
Ko
Haka ake zargi, ko shi kwamishinan ayyuka na jihar Zamfara ya faɗi haka.
Ya dai faɗa abin da ya kaso, amma yanzu ni gama gaya ma cewa kwamitin ayyuka na majalisar dattawa sun zo sun bi ayyukan gada mun kai, sun yi verifying, kuma ni ban ji inda sun ka ce ga inda aikin abba ya ba koko ga abin da.
To amma ai ba lalle ba ne su faɗi rahoton abin da na ayyukansu, sai dai su yi magana da kuwa, tunda ba ku suke ba rahoton a ziyararsu ba.
Kana
Ba shi wanga da zai zo ai ba zai faɗa maka.
Ba mamaki abin da suka faɗa muku siyasa ne, saboda sun faɗa muku saboda ku ne, ba ku ne suke kai ma rahoto ba. Domin idan babu, me yasa to ba a biya ku ba?
A to ai ba mu
An biya wasu jihohi da dama. Ko a kwana-kwanan nan gwamnatin tarayya ta ba da damar cewa a biya wasu.
To kaga to ka gani.
A wancan lokacin ma an biya wasu jihohi.
To yanzu an aka ce a biya kwana kwanan gaje sun kai aikin.
Ba jiya suka yi aikin ba, me yasa ba a sa ku ba?
Ka san sanda sun Wai ka san sanda sun kai shi?
Me yasa ba sa ku a ciki?
To ai aiki wannan su zaka tambaya dan bi abba su kira ga zaka tambaya.
To yanzu kenan za mu iya cewa wannan zargin da ake rashin wannan
Ba gaskiya ba ne, ba na wannan ba ne. Duk wanda ya ce ma akan wannan ne ya kawo ma hujja.
To ina so
Bai yiwa kawai.
Hujjar da sun ce kun yi aikin ne a gaban
To bari aka kawo musu kuɗin kasu an sa su mai musu kuɗin sun da ba.
Amma honorable, shugaban kasa ma da ya zo a Zamfara ya faɗi cewa za a biya, za a biya, za a biya, ba a biya ba.
To shi wato abin da suke so su gaya ma shine shi shugaban kasa da yadda za a biya. Wawa na ya yadda ba a aikin ƙwarai ba.
To me yasa bai biya ba?
A shi ne ce maka ba ya ce ma za a biya ba.
Me yasa bai biya Ya faɗa za a Zamfara.
Ka san iyaka abin da gwamnati ta ce za a yi ba ko su nan sun kace za su Ai,
Amma ya faɗa za a biya, kuma ana ganin cewa gwamnatin nan ta APC ta ƙasa ta ku ce, me yasa bata biya ba idan babu matsala?
Alhaji Bari The fact that
Honorable, program ɗinmu na shirinmu na Hausa ne.
Shi ke hakikanin cewa ya yadda za a biya ya nuna yake ya Magana kuma biya
To kana da masana in ni gaya ma wannan zargin da ake cewa ɗaya daga cikin ma'aikatan ofishin federal controller na ayyuka nana ya tabbatar muna cikin titunan gwamnatin tarayya guda biyar da tsohon gwamnati ta yi, biyu ɗaya ke da presidential approval.
Wato suke da amincewar shugaban
suke da amincewar shugaban ƙasa. In kana so ina elisa ma wanda suka ce masu approval.
Aka ja wannan is something presidential approval an bayar a basu. Mu mun gyara ne saboda in Zamfara ke aiki da titin nan, ko a biya ko ka a biya dai, in ba mu yi shi ba yan Zamfara za su ci gaba da wahala. Don haka mun in gwammace mu biya, mu gyara, mu bi bashi don yan Zamfara su amfana. Shi ne abu muhimmin abu gare mu. Ba magana wai ko presidential approval a yi shi yanzu ko ka yi shi yanzu ba shi a issue ba. Shin Zamfarawa sun amfana da godabin ko ba su amfana ba, shi abu muhimmin abu a wurin.
To honorable.
A maganar gidan
Saboda babban matsalar da Zamfara take fama da ita ita ce mahi yawan musamman manyan garuruwanmu da local government headquarters ɗinmu, mahi yawan su duk bisa federal road suke. In ka lura, in ka ɗauka da tun da Tsafe ka dangane da Gusau da Bungudu, Mahwara, in ka shiga nan da Anka da Bukuyum, Gumi ɗaya ce ta ɗan shiga Sufo ne shi ma.
Na'am.
Kuma nan gehen ma Maradun ma mun raba ta da federal road tun da kilomita 9 ne misali haka ji.
Ita ma sama federal road take.
Don haka kana in ka bi nan gehen kuma haka da tun da bakin Ƙaura ka yi Shinkahi ka dawo Zurmi, Birnin Magaji ɗaya ce ta shiga. So kaga in ka local government headquarters din mu ma da manyan manyan garuruwan mu manyan su bisa federal road suke. Da inda ba a gyara waɗannan tituna ba na federal road, da yan an zahiri da su wahala.
To yanzu a wani abu da aka yi ta cece ku ce shine recently gidan tsafi da aka samu a nan unguwar Dallatu. A bayanai masu cin karo da juna, wasu sun fito cewa ana zargin 'ya'yan jam'iyyar APC suka mallaki wannan gidan, kuma sunayen da aka gani na 'ya'yan jam'iyyar PDP da ke ci a bai rasa nasaba da ƙoƙari na dabaru da ake musu don su daburce su kasa yin abin da ya kamata. Me za ku ce?
To sai su kama mai gidan.
Jam'iyyance.
Sai su kama mai gidan su hukunta shi don musanan APC.
Ku ba ku san mai gidan ba?
Su da dai bincike ba su sani ba, mu mun ka sani.
Eh to, amma magoya bayan jam'iyyar ku irin tsohon chairman na Tsafe, Sani General, duk sun fito sun sa albarkacin bakin su a
Cewa suka yi a kamo shi mai a bincike, ai binciken ko to su kamo mai gidan su hukunta shi.
To yanzu me matsayin jam'iyyar APC ga mai da wannan matsala?
Matsayin mu shine a kamo masu gidan nan da waɗanda na yi a da hannu ciki a hukunta su.
Honorable.
Me za su ci gaba? Me ne to?
Honorable.
Kowane na a kamo shi a hukunta shi inda gaske aka yi.
Honorable.
Ba da gaske ake ba.
A ba da gaske aka yi ba.
Honorable.
Yau wata nawa?
To Abinda kwamishinan 'yan sanda na yi bincike.
Dan gida guda. To da ya bincike an kama.
Aka cewa ba da gaske
A ba da gaske ake ba. Inda gaske aka yi a kamo ai hukunci.
Honorable, bari mu tafi ga wani muhimmin batu. PDP ta zarge ku a Zamfara da cewa kun haɗa baki da 'yan China wurin yunkurin baiwa hukumar EFCC cin hanci na naira miliyan 100 domin a yi ƙaho ungulu ga binciken da yanzu haka ita hukumar take yi, musamman daga tsohon gwamnatin ku bisa ga wasu ayyuka. Kana da labarin wannan?
To PDP ka ce. PDP ka ce.
Me kariya da zaka ba da?
Su EFCC da sun ka hidda su sun ka ce sun an ba su kuɗi. Sun gaya ba mu na ba su.
Zargin ku ake yi da cewa ku haɗa baki da su.
A'a, su EFCC na faɗa ma.
Ayyukan da ake bincike gwamnatin ku ta yi su.
Su sun ka faɗa ma cewa mu na ba su.
Ba su faɗi ba, zargi
Ɗan kwangila ne sun ka kama can tsakanin su, sun san binciken da suka mai. In ya ba su hanci tsakanin su suke. Shi ɗan kwangila ya to ya buɗe baki ya ce mu na ba shi kuɗi ya ba shi, koko su sun ka ce mu na ba su.
To amma me yasa kake ganin ɗan kwangila ya yi yunkurin ba da cin hanci?
Sai ka je ka bincike su, a ɗan jarida haka ka kita ka tambaye.
Ana zargin cewa watakila saboda ruwa-ruwa ce da ake Eh?
Zargi ka ce ruwa ruwa waƙa bai da bai ruwa ruwa. Kai kana tsammani in akwai ragi in duk wanda aka ruwa ruwa dan PDP na irin mu.
To yanzu honorable
Da za ka ja inda za a gina jami'ar ƙarya Najeriya, wallahi da Zamfara za a yi ta, kuma yan PDP a lecturers.
Na. To ina zuwa wannan dai wannan ra'ayinka ne.
Saboda sun kware gare da ƙaharu.
To wannan ra'ayinka ne.
Ra'ayi ne Ba shi tambaye ba.
Abin da muke so mu tambaye ka yanzu, a gwamnatin jam'iyyar PDP ba da daɗewa ba ta ruguza shugabannin ƙananan hukumomi, kuma zargi kai Allah ya kaddara kana ɗaya daga cikin wayanda aka dakatas misali.
Eh.
Zargin da ake yi shine na ɗaya, kuna halin koyin kula ga sha'anin harkar tsaro, kuma na biyu, kuna wace kali da dukiyar al'umma.
Ɗaya annan. Biyu annan.
Bisa ga rahoton
Bisa ga rahoton da shi mai bincike kuɗi na jiha.
Na ji wannan labarin.
Na'am.
A yanzu ku kun yarda da zargin da aka muku, sannan wani mataki za ku ɗauka?
Ko gwamnatin da ta yi abin bata yadda ba.
Me yasa ka ce bata
Bata yadda ba wallahi.
Bata yadda ba kamar ya?
Yawa, an zargi ƙananan hukumomi 14 da lahi, cikin su ka ɗauki tara daga cikin wanda aka
An ce an wanke su.
To da me aka wanke su da wani sabulu?
A to ai kaga
To ai hito hili wa mutane magana. Okay, idan ma abinda an wanke su shine su koma PDP. Ai dama shine wankan shine ka koma PDP, don duk dukkan su waɗanda an ka wanke sun koma PDP.
To ku me hana muku koma PDP don a bakku?
Su ko waɗanda ba a wanke Eh?
Me hana muku koma PDP don
A da mu siyasar da muka yi ba irin ta rashin alƙibla ba ce ta kawai a taro a ce kawo mutane a wace. Magana ce ta aƙida da abin da kai imani da shi a daidai.
Kun samu ganin rahoton mai binciken kuɗi na jiha wanda ya zargi kun ci kuɗi?
Ai ko su waɗanda an kamar ba su ba su rahoton ba. Haka kawai su waɗanda na aikin su an lauya mai sa ƙara, su an lauya mai kariya, su a alƙali sun ka yanke hukuncin su, ka gane, sun ka ba mai lahi wanda suka son ba lahi, sun ka wanke wanda suka son wankewa. Kai bari in gaya ma abinda suka yi ba hita batun constitution na Najeriya ko dokan mazan ita kanta.
Na'am.
Principle na abinda tura ka ce ma natural justice, a ka'idar da wadda babu wani ta tabbatar da adalci akan kowa, wadda ko baka da addini ka yarda da ita, ko ita sun saba mata, saboda baka yanke ma mutum hukunci baka tuhumai ba, ɗaya bai zo kare kai ne kawai sai dai ya ja gari ya yi laihi, kai kace ya yi laihi, kai kai bincike, kai kai hukunci, kuma kai ka kore.
Ka'ida ta tabbatar da adalci. Baka ba shi To in wanga
Za ka wanga bai da bambanci kamar ka ɗauki tulu da ruwa ka aje ga kwalta, ka san bai tsaya ko.
Yanzu wani mataki za ku ɗauka?
Wani mataki za mu ɗauka?
Shi ne a jam'iyyance, tunda kuna ikirarin ba a muku adalci
Matakin da sun karina.
Bari mu fara.
A wani mataki ina zuwa Ɗahiru, bari an sami wani mataki ne na To.
Bari mu kai can wurin. Kafin mu kai can wurin.
Matakin doka ai ita ce sun kawo kan tsaye.
Shine kafin mu kai can.
Anya majalisa na doka karan tsaye.
Ƙwarai ku.
Kafin mu kai can, honorable.
Na zahar sun karan tsaye.
Honorable, kafin mu kai can. Ina isalin shari'ar da ka ce kana yi da majalisar dokoki bisa ga wancan hukuncin na farko da aka yi cewa an dakatar da kai.
Na dakatawa ba? Duk da Dakatawa ma an kare ta, don ai da farko sun ba wata 3 ne.
Na'am.
Aka ƙara wata 5, wanda ku ga dokar su wagga ta jiha, wadda ma ita dokar tasu
Local government law din da suka
2012 ba, ga dokar tasu ma ba wannan karatun.
Na.
Shi yasa nace maka harka ce kawai Ta izgilanci da doka.
Yanzu babu inda an ka ce a
To yanzu an zo an yi marus gaba ɗaya.
Babu wallahi, babu,
dakatar da kai wata 3 a ƙara ma wata 5.
Yanzu an zo, honorable,
babu. In kana so in kai ta yanzu zan gwada ba dokar.
honorable,
Babu.
Ina buƙata.
honorable,
So abu ne wanda sun saba, impunity ake ce mai. Kawai mutum wishful thinking, abin da yaka ganin da ya yi tunanin kaza a daidai, sai ya gani sai tsammanin wai yana da wannan ikon, sai je ya aikata.
honorable, to yanzu an yi marus gaba ɗaya, sun ba da sanarwa an rushe ku. Me matsayin ku?
Waye marus? Ai su ne marus da taka doka.
An yi marus. Me matsayin ku to yanzu?
Doka za ta, hukuma za ta tabbatar da wannan.
Kana so ka faɗa mana cewa za ku je kotu ne?
To da na za mu yi muna kallon su haihuwar mu sun kai. Kai ka taɓa ganin mutum ya saba ma doka kuma kai kana kallo ne, kana ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, a ƙyale shi? Kan me?
Honorable,
Ni already ma gama gida da kake ai an na gama ta. Dan ni already ina kotu. Kan nan ko da sun kai wannan abun da je kotu, ai majalisa take kara. Ka gane ko? Bayan na sa su kara, sai suka zo suka aiko ta takarda wai suna bidata.
Bayan kana kotu.
Ina kotu. Sai lauya na ya rubuta musu cewa a matsayinsu na masu yin doka ba su fara cewa ba su sani ba cewa bisa dokokin Najeriya idan magana tana gaban kotu, babu wani mahaluki wanda adda ikon ya sake tattauna ta sai ya jira ga abin da kotu ta yi. Sai suka saurara. To the same mutane ne kuma sun ka zo sun kai wanga abu. Ka ganan ne za a iya cajin nasu with contempt of court, rena kotu, tunda sun sani an kai ma sammaci kuma an kai ma taskira, what do you call it, mi kaka ce mai tunatarwa, kuma still ka runce idon ka aikata.
Na'am.
To honorable, ko akwai wani bayani da kake so ka yi ma al'ummar jihar Zamfara su fahimce ku dangane da wasu kallace-kallace da aka yi ma tsohon gwamnatin ku, wadda kai kana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi aiki a matsayin 'yan majalisar zartaswa?
Ai ya kamuwa mutanen jama'a godiya. Sai daga tsakanin mu gwamnatin mu da ta shuɗe ƙarƙashin Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Mahara da al'ummar Zamfara, wallahi sai dai godiya. Mutanen da aka zo aka yi ta saba ta juye ta da shuwullubi da kobi ƙasa ga cikin 'yan kwanaki kafin zaɓe mun ka shiga zaɓe, amma suka zo suka an taya muna ƙuri'u, suka hana ma abokan adawa mu ko 25 cikin 100 da aka buƙata. Aka zo kuma aka anshi zaɓen nan aka bai ma waɗanda ba su ci zaɓen ba. Muka ce ma mutanenmu su kwantar da hankalinmu, kuma suka kwantas.
To wai na'am.
Zaka ji? Ai shi tambaya ce kun kai abin da zan faɗa zan faɗa.
Na'am.
Na'am.
Aka zo kuma aka yi duk rigimar da za a yi, aka ƙare dai. Muka ce ma mutanenmu su hankuri, suka hankuri. Aka zo aka bi hanyoyin da za a yi still su ƙi mu, su dawo su bi wa gwamnatin, kuma suka yi zannin su suna nan dai tare da mu. Ai in banda godiya tsakaninmu da Zamfara babu abin da za mu yi.
To ina so in san ko da yaushe kai magana ɗan jam'iyyar APC zai gaya maka a misali suna tare ku, kuna tare da al'umma.
Na tare da jama'a ƙwarai ƙwarai.
Kuna tare da al'umma. Honorable, APC ta kasu gida biyu a Zamfara. Akwai APC ta ɓangaren tsohon gwamna. Akwai APC ta wayan ga haɗakan mutum takwas.
APC mai jama'a.
Mai jama'a da kuma sauran haɗakan mutum takwas. Sauran G8. Mun ga ba da daɗewa ba kamar kun ɗauki matakai na sulhu. Don na ga wasu 'yan waccan tahiyar ta haɗakat sun fara dawa sun haɗe da shi tsohon gwamna. Shin kuna da tabbacin cewa za ku iya dawa ku haɗe da PDP taku da ta ɓangaren Kabiru Marafa domin ku fuskanci jam'iyyar PDP?
A duk ɗan PDP gaskiya, duk ɗan APC halattaccen ɗan ɗa wanda na gaskiya, duk wanda ka ga ya yi ɓanna gidansu to bai iya zuwa PDP. Komi ta yi zahi tsakaninmu.
Su waɗannan da suka canza shekara
Ai siyasa is normal.
To amma in ka faɗi wannan magana za a yi mamaki, don yanzu akalla akwai 'ya'yan jam'iyyar ku, tsohon mataimakin gwamna ɗan APC ne, ba za ka iya inkarin wannan ba.
Siyasa is normal. It's normal.
Kabiru Marafa ɗan APC ne, ba ka iya inkarin wannan, amma kuma suna tare, suna cikin gwamnatin haɗaka ta jam'iyyar PDP.
Da ba a san maci tuwo ba.
Kamar ya?
Ba a san ai ana zuwa cirani ko?
tunani
Tunani ne sun gaje cikin
A
ne suka je.
gwamnatin?
cirani eh har sun shiga ba. Wa'anda da suka ce
Kana nufin za su dawo ne?
In har sun shiga?
kana ina Kabiru shi da cikin kusa sanata Kabiru Marafa ya taho ya ce shi ho yana nan APC ne.
A shi ne muke magana.
To za ka san me za ka faɗi?
A to kaga kenan kuna da gamsuwa da tsarin tunda akwai 'ya'yan jam'iyyar ku na APC da suna cikin gwamnati.
To aka kai ne. A kai ko ba ma ko ka gamsu ko ka gamsu wani a'a kai bai ba kai kamata kai mai wa tambayar ba.
A to ai ka yarda da cewa Kabiru Marafa ɗan APC ne
Ba yi ma tambaya
Shi ya taho ya
ko yanzu ka faɗa?
ta ƙashin kansa ba saboda
ba shi ya taho ba.
Eh, shi ne
matsalan.
A kai kuma kai da ba.
ya faɗa ma al'umma yana cikin APC.
Ya haɗa al'umma.
Ka yarda kuma malam Wakkala APC yake yanzu. To amma ga su kuma misali a cikin wannan gwamnatin ta PDP, shi ya nuna cewa kila sun gamsu da tsarin gwamnatin, shi yasa suke ciki.
To su to ba ai gida. Idan gida ya gida ya gida ya gida an ka samu gidan dattijo ya yawa. To dole wasu za ka samu wasu su fanɗari, wasu su kama wasu ɗabi'u wanda ba su an ɗabi'u mutanen gidan nan ba.
Yanzu ya za ku yi ku dawo da su cikin jam'iyyar APC?
Misali su dawo cikin ku ba tare da raba kafa ba, kamar yadda kuke zargi ku.
Ai ba wai da aka ji bari in gaya bari, ai ba ma raba kafa sun kai ba. Sun yi aiki ne wanda yake ake cewa antifati. Kowa ya sani A'a, ai wannan ba ya wuce zargi ga hili shi ga ko su sun yadda ai.
Antifati wannan wa zargi ne.
Menene?
To uwar jam'iyya ta yadda sun yi antifati?
A duk wanda ya tashi ya tafi ga opposition party, dokoki ne wanda rubuce ga parties din mu, ai ko PDP suna da su, mu muna da su.
To me hana ma gwamnatin ku ko jam'iyyar ku ɗauka masu mataki?
Tunda sun yi antifati, har yanzu dai APC ake kiransu.
Wato kai abin da har yanzu kake ka gane shine, idan kana da ɗaya ga tsari na tarbiyya, ba koyaushe ba ne ɗanka in yayi lahi zaka tashi ka kore shi da gidanka ko kuma ka kama bugu ne.
Na'am.
Akwai hanyoyi da yawa da ake bi kafin a kai ga wannan, kuma in lokaci yayi zaka gani kuma zaka sani.
To ku yanzu wa'annan hanyoyi kuke sama gare su?
Na sulhu ko na kore su ne?
Zaka gani in lokacin yayi, za ka gani in
Honorable, wani
A
lokacin.
wani batu.
Ɗahiru, kamin ka shiga ina so an sami, shin kuna matakin sulhu da wa'anga yan APC ne da suke cikin jam'iyyar PDP ko za ku kore su ne?
Ba kai ka fara kawo cewa wasu ma sun baro ma sun dawo ba, in ba a yi sulhu ba suna dawa.
To kana ganin sulhu za ku yi ku dawo da su?
Wai shi ne da ce in ba a yi sulhu ba suna dawa, ba sulhu ba ne dawo da su, shikenan an saka ka baka ga mu dai mutai eh.
Honorable, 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 wani batu wanda na san za ka yarda da ni idan na ce jam'iyyar ku a mataki na ƙasa tana fuskantar ƙalubale na rarrabuwar kai da rikirkita waɗanda su ne suka yi sanadiyar jam'iyyar ku a jihar Zamfara ta samu matsalar da ta samu har jam'iyyar PDP ta ɗare kan karagar mulki. Yanzu haka ma akwai irin wannan takaddama a jihar Edo, inda shi shugaban jam'iyyar naku na ƙasa yake ana fama da ire-iren wannan makamanciyar matsala ɗin. Akwai jayayya tsakanin shi da gwamna mai ci yanzu a jihar da kuma shi tsohon shi shugaban jam'iyyar. Wai me yake kawo waɗannan matsaloli a jam'iyyar APC ta ƙasa a naka tunani?
Isa.
Kamar ya?
Saka maya.
Ƙwarai ku.
Kamar ya? Kamar ya?
Ai in ka ji ko ga gida ka ji dattijo ya mutu ana rigima, ya ba abin gado.
No.
Eh, aka ji Alaji
Buɗe bayanin ka fahimci.
Buɗe ma masu kallon mu.
ai buɗe shi din.
To buɗe a fahimci.
Idan ya mutu kuma ya babbashi ba ka jin rigima, sai dai a zo a kama haɗin kai a za ya raba.
Na'am.
Allah ya albarkaci jama'a APC daga karɓuwa Najeriya. Wannan babu wanda zai gardama shi sai wanda ka son ya gardama banza. To tunda ko ta samu karɓuwa ta cika ta baki, to dole ai za a samu internal crisis kuma wai abin da ya rigingimu cikin gida, kuma rigingimun da na cikin gida babu abun da za su sawa APC gyaruwa za su gyara su za yi.
Amma ga Hausa da kai da ita ta cika ta bace, to idan za mu yi fassarar ta zan ce za ta wace ne.
Za ta wace
A
A in ka ce ta cika ta bace.
in ka ce ta bace fa, idan gulbi ya cika bace ba zuba wa zai.
a wannan karatun kana karatun kana can
To yanzu tambayar da nake so mu je, wani ɗaya daga cikin zargin da ake ma gwamnatin ku shine misali cikin zarge-zargen da ake muku cewa jam'iyyar ku ko kuma gwamnatin ku na ɗaya daga cikin gwamnatin da ta kawo lalacewar aikin gwamnati a jihar Zamfara.
ka ƙaro wai ka ƙaro sabon tambaya.
Har kuka gama shekara 8 kun kasa biyan ma mafi kankanta albashi na 18,000. Sannan a lokacin ku kusan a ce ba a ma aikin gwamnati.
Ko yanzu aka yi.
Kwarai, don sun ce gwamna ne famsak shine kwamishina, komi a gidan gwamnati ake, zargin da ake yi kenan.
To alhamdulillah yanzu ka san zargi ne kace akai.
Kwarai ku.
Kuma alhamdulillah Allah ya jarabci Zamfarawa da an samu canji.
Na'am.
To yanzu ya rage ga su waɗannan da sun kai wannan zargin. Yanzu dai an shekara guda. Aƙalla sun ga kamun da yawa ga gwamnatin. Sai ka koma ka tambaye su. Shin abun nan da aka zargin mu da shi, shin waɗanda da taho sun gyara shi ko sun ƙara? Simple.
Amma ko kai honorable ka faɗa cewa ku kun yi shekara 8 kan karagar mulki, su sun yi shekara 1 kan karagar mulki. Anya ya isa a yi hukunci tsakanin ku da suwa?
In bai isa sai ka ba su lokaci ka gani inda an ka sa gaba. Lokacin yayi sai ka take tambaye waɗanda faɗa ma wancan.
Za ku ba su dama su yi shekara 8 kamar yadda kuka yi?
A kai kuwa zai ba ka taɓa ganin ɗan siyasa ya saki abu gari haki ne?
To wani
Wai in kana so a yi alƙalanci ne sai ku ba.
A'a, ai abin da yasa an kai tenuwa saboda kowace tenuwa is enough ai jajin ɗinka da ita. Kowace tenuwa ta isa ai maka hukunci da ita.
To madalla honorable da masu kallon mu, lokacin da za mu sake tafiya hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu sai a dakace mu.
Cutar corona na nan akwai ta ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai mu bi matakan kare kai dangi.
Sunana Sumayya Dosara. Shin da gaske ne ƙananan yara ba sa kamuwa da cutar coronavirus?
Kariya dangi.
Amsar ita ce a'a. Ina kira ga iyaye mata da su kula da ƙananan yaransu ta hanyar keɓe su guri ɗaya, su daina bari suna taɓa abubuwa barkatai, su kula da abubuwan da suke kaiwa a bakinsu, su kula da tsaftace muhallinsu da kuma tsaftar jikinsu. Haka kuma su dinga wanke musu hannayensu akai-akai.
Domin kaucewa kamuwa da wannan mugun ciwo. Coronavirus gaskiya ce.
Kare kai sai mu bi su kar mu kuskure dangi.
Cutar corona na nan akwai ta ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai mu bi matakan kare kai.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Gata Sarai, kuma shirin yana tattaunawa ne da jigo a cikin jam'iyyar APC domin ba da kariya ga wasu zarge-zarge. Honorable, bari in sake dawowa gare ka. Jam'iyyar PDP ta zarge ku da kasa ɗaukar mataki ga masu harkar tsafe-tsafe a jihar Zamfara. Ko kana da kariya?
Ta wato in daɗin abin da nake ji koyo shi kana cewa zargi.
Na'am.
Irin wa'annan abubuwa wanda suka shahi tsahe-tsahe, abubuwa ne wanda ake yin su da sirri mai nauyi. Wanda ke yi ne ba ga hili zai zo ya yi ba. Kuma sai ka tashi tsaye sosai in dai ba ka san mai yi ba ko kuma tare da kai ya yi, kafin ka iya samun damar da za ka iya hana shi. Tunda ba mu ka yi ba ko ba mu san mai yi ba, sai an yi bayyana gare mu. To duk matakin da ya kamata gwamnati ta ɗauka, ta ɗauka. A wancan lokacin har kuɗi an aza ga duk wanda ya kamo wani za a bashi kuɗin. Kuma an ɗan samu lokaci wani bi sai abin ya faɗa, wani abin sai ya komo. Magana a ce wai an zargi an kasa ɗaukan mataki shirme ne. Idan ma abin zargi ne, yanzu ya kamata su zama abin zargi.
Saboda me?
Yawwa. Ka ce mun kasa ɗaukan mataki mu hana abin nan.
Na'am.
Kai ka zo ka ce ka ɗauki mataki, amma ba mu ga ka kawo mutum guda wanda ka laihin nan ba an ka hukunta shi. Ka kamo shi ka ce an kamo shi shine kai a hukunta shi.
To lokacin su an yi na harkar Ƙur'ani din, lokacin ga gwamnatin ta
Lokacin Ware ku an yi wallahi.
Me aka yi?
An akwai an yi. Kai ko ka manci har lokacin da shi mai girma gwamna ya yi kurarin cewa duk makarantar da an ka sake ganin Alkur'ani za a kori, za a dakatar da do ma'aikatan da auren, kuma an kai haka nan na cikin gari.
Ma'aikatan makaranta.
An yi guda ko biyu ko something like that. An yi.
So kana
Da magana gidan
The
nan ka ce
matsafa ma.
question is to su ina zuwa kai da ka ce wani bai yi komi ba, to kai da kai ina suke wanda ka kamo? That is number one. Number two, mu yanzu ta bayyana gare mu tun da inda can ana da murare ne ana lalaba lalabe. Duk wanda a musulmi ya san cewa duk wanda ka ga ya je Qur'ani cikin masa yana da alaka da tsahi. Baka iya raba su sai dai in baka sa addini ba.
Ba ma rabawa ba shine.
Su ne. To gidan matsafan da aka kama, kamata yayi waɗanda adda gidan ko matsafan da an ka kama cikin gidan, to a tuhume su da bata Alƙur'ani ma'an ko a faɗaɗa bincike daga gare su.
To ai ana kan bincike ba a
Ana
Ina zuwa
gama ba.
kan bincike ba.
to a ci gaba.
Haka suke cewa.
To su ko daina mana surutai. Ai in dai yau kusan wata nawa da wannan abun tun kafin azumi wani.
Eh to amma kaga su za su kawo hujja cewa su suna nan suna bincike, ku
Amma wannan ai ba ɗan ƙaramin magana ba ce.
Wacce ma ba ƙaramin magana.
ba kuma taɓa cewa kuna bincike ba.
To na ji in ma ana son a yi bincike, don me an ka rushe gidan?
Ai bincike ɗaya daga cikin sakamakon binciken da aka yi shine, honorable, bari in samu maka shaida ana bincike.
Ai da ka ja. Eh, eh, eh,
Wa rundunar 'yan sanda a nan cikin gidan talabijin ɗin ta faɗa mana cewa daga cikin binciken da suke yi sun gano cewa jinin da aka samu a cikin gidan jinin mutane ne.
eh, na mutum ne. A wannan to
Kaga ya nuna ana bincike, in ba a bincike ya za a yi a gano?
kai ko wannan ai ba ni da ka faɗa ma, ni da scientist.
Na'am.
Ai shi gane jini na mutum ne ko ba na mutum ba ne, ai bai ɗauka awa 3.
To ni dai ina
Ana ka kai shi ne MC ko Yariman Bakura, su lab technicians da sun sa nasu reagent sun ka gawaya ko yan veterinary suna bambanta ma tsakanin mutum, jinin mutum da jinin dabba.
Da na dabba.
Ni kuma ina faɗa maka cewa ana bincike ne.
Wannan scientific bincike ne da aka ja.
Wannan ya nuna ana bincike.
To ai wannan turan da kusan tun kwana ɗaya biyu bayan rushe gidan ya faɗi haka nan. To daga nan shi sai an kai tsaye.
To ba ka ganin ana na ila aka bincika wanda ake tuhuma.
Ai cewa da an kai jinin na mutum ne, to shi ya kamata ya triggering, ma'ana ya sa su su taibi ɗan wani mutum na, in fact wani mutum na an kashe idan an ka ibu jini ne ma ya kamata har shi sai an gano, tunda rayuwar wani ce an kashe an ka ibu jinin.
Na'am.
Kan nan su wane ya aikin, mi suka nufi da shi, to aka musu, sannan za mu gane gaske akai.
To yanzu ina so mu je tun da muna da ƙarancin lokaci.
Na'am.
An zargi jam'iyyar ku ta APC ta bar minista ta ma'aikatar humanitarian, ma'aikatar ba da
Ba da agajin gaggawa,
Jin kai.
agaji da jin kai,
jan kai da ta 'yan gudun hijira.
Hajiya Sadiya Faruku ko?
ta shigo jihar Zamfara da niyyar kawo tallafi ga al'ummar jihar Zamfara, amma jam'iyyar ku ta nuna halin ko in kula, wanda haka shi yasa daga ƙarshe aka ganin kuma ta samu takaddama ko kuma jayayya tsakaninta da gwamnatin jiha.
Eh. Eh. Eh.
Daga ƙarshe dai abin da ake buƙata a yi ba a yi ba, maimakon a gan ku kun tarbe ta matsayinta na 'ya'yan jam'iyya, kuka bar ta hannun NPDP, kuma daga ƙarshe ita ma ta ce NPDP sun yi mata ba abin da take zato ba.
Kake me zaka ce? Shin ba ku yarda da shugabancin ta na matsayinta na minista a jihar Zamfara ba ne kuka ƙyale ta, ko a kila kun batta ne da yan jam'iyyar PDP can su karasa?
Abin da ya faru, mu mun nuna ƙwarewa ne.
To, a gidan siyasa kenan.
Abu biyu ai mun yan PDP mu zan fara iyawa.
To.
Mun yi su sanin siyasa, mun yi su sanin mulki.
To.
Kaga ji, minista ta zo ne a matsayinta na minista ta Najeriya.
Ba 'yan jam'iyyar APC.
Ba magana jam'iyya ba ce, ta zo aikin gwamnatin tarayyar Najeriya ne. Kuma da za ta rubuta takarda ta za ta shigo, gwamnati ta tura ma. Kaga gwamnati ya kamata ya making arrangement, yan protocol ɗin su ya kamata su yi making tsari. In ma akwai buƙatar yan APC su taho, to protocol ɗin gwamna da waɗanda ke shirya taron nan su ya kamata su rubuta ma jami'ar APC, to minista za ta taho, don da mu da su ta muta. Kuma abin da ta kawo wa al'umma za ta kawo ma.
Kwarai ko ba 'yan party.
To ku taho mu tarbe ta, kaga sannan za mu taho. Idan muka siyasantar da abun yanzu, da wanga abun da an kai mata, wanda wulakancin da an ce ai mata, an ce ba a tarbe ta ba, ba a damu da irin sauransu. Da ho mun hito da niyyar mu tarbi abin mu, abin da za a shafa muna cewa za a yi mu mun ka tada hankali a kiya, kuma ana iya zuwa cikin mu ma a tada hankali tun da bidan mu akai. Ka fahimci wannan ku?
Kamar ya bi da ku akai.
A dama ai dan yanzu dan kana APC gidan wara ko kabara kai ana iya cewa ka
To idan muna
Dama dai dan adawa, dan adawa kaza na bai
To yanzu ku kun ji daɗin abin da ya faru tsakanin ta da gwamnatin jihar Zamfara?
A ba abin ko su ya kamata, bai kamata su ji daɗin abin da ya faru ba, saboda ai ba ita an kai ma wulakancin da an kai ba, ita an kai ma ba a sai person, ko ba jam'iyyar APC an kai ba, gwamnatin tarayyar Najeriya wata sata wannan aikin ita an kawa.
To amma su suna zargin cewa ba su ma san da ta fice ba ga bayanan da
Kai hankalinka na yadda ma minista guda ya shigo ko ta shigo cikin jiha ba tare da sanin gwamnatin jiha ba?
A'a, su suka karɓe ta. Ayin ka saurari abin da Malam Zailani Bappa ya faɗa a bayanin da ya taimaka manema labarai. Ya kamata misali a ce gwamna ya karɓe ta kuma shi ya tarbe ta da kanshi. Aka kawo ta gidan gwamnati a cikin fadar gwamnatin jiha. Aka tura mata sakataren gwamnati domin ya je ya tattauna da ita. Ina ji ita kuma tana ganin a matsayin da take gwamna ya kamata ya tattauna da ita. So wayannan abubuwan da sauran abubuwan da na faru tsakanin su, daga ƙarshe abin da Malam Zailani ke faɗa a jawabin da ya rubuta shine gwamna ma bai san lokacin da ta fice
Wato Malam Zailani shine bai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara ta
Shawara.
Na sani, ai ka san Hausawa na cewa shahida huska ta shahida ta
wurin da yaɗa labarai.
To amma jihar ta ce ai.
Jihar ta ce, amma aiki ya kawo ta. Ai kaga ita ta faɗi cewa matsalar security, kila tsaron ta ji bata gamsu da shi ba, dole ta gudu saboda kada ta tsaya wani abu ya faru gari ta.
Amma
Ita abin da ta faɗi wannan ita.
Honorable, Lokaci na muna gangara.
Ko ba shi ta faɗi ba.
Lokaci na gangara. Honorable, wani abu da nake so daga ƙarshe ka yi ma masu kallon mu bayani. Kundin tsarin mulki na jam'iyyar APC ya ce duk jihar da take da gwamna, gwamna shine shugaban wannan jam'iyya ta APC a jihar. Jihar da bata da gwamna, idan tana da minista, shine shugaban jam'iyyar APC a wannan jiha. Wane ne shugaban jam'iyyar APC?
Abdulaziz Yari Abubakar, haka ka so in ce, kuma haka din ne.
To wannan yana nufin kenan kun saba ma kundin tsarin mulki, kun ki biyayya ga kundin tsarin mulki.
Wai, ina ka ga rubuta shi? Kana da kundin tsarin mulki?
Ina da kundin tsarin mulki.
To ka kawo min chapter.
Ya kamata
Ita ce minista ce. Bala ni ina da shi, na sani.
Eh, ni ma ina da shi.
Ka gane, kan na tsaya ka ja. Yanzu ai da san kundin tsarin mulkin me ya ce wanda a shugaban kasa shi a national leader ko?
Na'am.
To shi Tinubu za ka ce me?
To wannan yana nuna kenan jam'iyyar ku bata da tsari.
A yaro kamata baka dai gano constitution din abin da gani.
Yanzu me matsayin minista a jam'iyyar APC ta Zamfara?
Minista. Jigo ce a jam'iyyar APC ta Zamfara.
To me yasa ba ku je
To amma yanzu misali ina so in tambaye shi ɗaya.
Na'am.
Yanzu in misali za a zo a yi mitin na masu ruwa da tsaki, ga ta ga Abdulaziz, wa zai ciya?
Shi ya shugaba.
Shi zai shugabantar mitin din, minista na zaune a gefe.
Shi ana ma magana, Alhaji.
Honorable, Wannan magana da kai ta ce shugaban jam'iyyar APC na ƙasa shine wanda a jagoran jam'iyya na ƙasa shine shugaban ƙasa.
Sai ka ce.
Ka ce wani aka san shi shine jagora yanzu.
Ai shi ya tambaka.
Ina so ka faɗi wannan magana da bakin ka.
Abinda ni ɗauka
Wannan ya nuna ɓaro-ɓaro cewa jam'iyyar ku ba
ba haka kai zaka zauna ka ce min constitution ya ce kaza ba. Wannan da yawan ku kuna gina magana ba ku je kun ka
Amma ka faɗa yanzu, ai ka ce yanzu shugaban ƙasa shine jagoran APC.
Tambayar kace ne ai.
Eh, ka faɗa.
Ai to kuma ai tsaya ka jere.
A'a, shi Shi Tinubu.
ba mai ba mai inkarin wannan.
Ai ba mu inkarin wannan. Ni ina so ka faɗi cewa wannan ya nuna kenan jam'iyyar ku ba ta da
abin da so ka sani, aka ja. Ni abinda nake so in gwada, a'a, abinda nake so in gwada ma, ka je ka binciki, ka sake karanta constitution din na namu na APC.
Na'am.
Wataƙila za ka fahimci inda an ka sa gaba.
To shin a shi kundin constitution din na APC, waye azama nauyin shugabantar jam'iyya ga jihar da babu shugaban kasa, ga jihar da babu gwamna?
Tunda ka karance shi, ni na karanta abin da ya bani.
Wa constitution din ya azama haƙƙin ta yadda jam'iyya?
Ai Wato abinda ba ku sani ba.
Ban taɓa tunani.
Bari ya faɗi.
Akwai structure irin ta formal wadda tsari.
Wato tsari. No.
Babban abu shine akwai shugaban jam'iyya da sauran ma'aikata na executive council da waye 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 waye.
No.
Zama jagora, na jagora ake cewa misali leader.
Shi ne jagora.
Wannan shi hard work ɗinka da personality ɗinka shi zai baka shi. Ba kowace jiha ce ba za ka ga gwamnan su ya isa a ce shi ne. Ka gane? Ko kuma ministan su ya isa a ce shi ne jagoran siyasa wannan jiha. Ba
Menene matsayin ita Minista Sadiya Umar Farouq a jam'iyyar APC a jihar Zamfara?
Jigo ce a wato ni ga tambayoyin da ke kawo duk abin da ke ɗauka su trivialities.
Menene matsayinta?
Ko aje dan kuna son ku ruhe waccan matsalar wadda ita ya kamata ku tsaya akan.
Ba
Menene
Ke ina ruwanka da matsayinta ma dai in the first place?
To ai a to amma yana da kyau zama al'umma su
Ai kamata al'umma su
Kuma jigo
Ai ba shi ba ne.
Ba ni ba ne, al'umma ne.
Duk tambayar da ka ji mun jefa mana Tambayoyi ne waɗanda mutane suke da reservation, wato suke da shauƙin su samu
Jigo ce. Waɗannan tambayoyi ne waɗanda a duk irin waɗanda trivial.
Saboda bari in baka misali, lokacin Bashir Lokacin Bashir Yuguda yana minista, mun san jam'iyyar PDP ba ta da gwamnati, kuma ba mu taba jin an ce wani Mamuda yana tsohon gwamnan PDP a lokacin kamin ma shiga APC shi a jagoranta ba.
Ai kowa ya sani.
Mun san Bashir Yuguda shi a jagoran jam'iyyar PDP a jihar Zamfara.
Labari ne ya ko wanda an manya ne ciki ya sani shi.
Suwa?
A kai ya san su ai.
Honorable.
Ko shi ya san su.
Na baka minti guda ka faɗi abin da kake so ka faɗa wa al'ummar jihar Zamfara.
Cikin minti.
Dama ni bai wuce abin da na faɗa muku tun farko ba.
Na'am.
Cewa al'ummar jihar Zamfara tsakaninmu da su babu wani abu illa godiya da kuma Alasan barka. Kuma muna fata yadda suke ba wagga jama'iyyar tamu goyon baya da fahimtar da suke da ita da kuma tsayawa da sun ka riƙe sun ka jajirce riƙe amana, to su tsaya aka haka nan. Duk da ake musguna musu ko cangwama su, su yi haƙuri. Babu wani abu wanda Allah ya wa farko fa shi abin nan yana da ƙarshe, shikenan.
To madalla, masu kallon mu, kun je da ta kaya tsakaninmu da jigo a cikin jam'iyyar APC, wato Honorable Ahmad Abubakar Maradun, wanda ya bakunce mu a cikin wannan shirin na Gata Sarai. Duka duka kuma iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan. A madadin bakon namu Honorable Abubakar Ahmad Abubakar, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga samun dama halarta wannan shirin.
Gode ƙwarai.
Masu kallon mu, a madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, musamman abokin gabatarwa ta Malam Anas Sani Anka, ni da na gabatar Dahiru Sama'ila Mafara ke cewa sai mu sake haɗuwa.
'Yan ƙasa, salamu alaikum. Sallama zuwa gare ku. Mutanen.